Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking, za mu ɗora. Ba mu wani saka date ba, amma mun ce nan da sati 4. Last week kenan da suka zo. Kun ga yanzu bai wuce sati 3 ba kenan. Jinjina kai kowa ya alamun gamsuwa. Kawu Murtala ya ce, to a bar shi Saturday ɗin ƙarshen wannan watan kawai. Haka aka tsaida tare da yardar kowa da kowa a wajen, da kuma niyyar za a kira gidansu saurayin Laila a sanar musu da ranar suma. Gyara zama Dad yayi ya ce, to mu ba mu taho da komi da ya dace na saka rana ba, yanzu sai mu ji nawa aka yanke sadaki sai a haɗa a biya duka da na saka rana. Yaya Bello ya ce, ah ba komai, bari mu je mu yi shawara kafin mu dawo sai ku ci abinci a ƙarasa. Sai ku ci abinci a ƙarasa tattaunawar. Aka ɗan ɗora da barkwanci sannan su Abba suka fito suka bar su Dad a ciki bayan sun gabatar musu da komai da komai da aka tanadar musu. Falon ƙasa suka koma, Yaya Bello ya ce, to nawa ya dace a saka sadakin nasu? Abba ya ce, kar a wani tsawwala nike gani, a saka daidai. Nan suka tsaida magana ɗaya akan 250,000 50 kuɗin saka rana, kuma duk yadda suka bayar yayi. A cewar Abba ai al'ada ce ba addini ba. Awa ɗaya cikakkiya aka basu sannan suka koma aka tsaida sadaki. Abokin Dad ya bayar cash. Kuɗin saka rana kuma Dad ya yi transfer 2.5 million account ɗin Yaya Bello. Aka rabu ana ta sa ma juna albarka. Yanzu ma Ismail ɗin ne ya ɗauke su. Dad ya ce, mu biya in gaida Hajiya sai mu wuce airport ɗin. A daidai ƙofar gidan Hajiya ya yi horn aka buɗe ya shiga. Sai da ya daidaita fakin Dad suka fito. Daidai na Lubna da Aisha sun fito da shirinsu na fita. Da gudu Aisha ta rungume Dad haɗe da faɗin oyoyo, sannan ta sake shi ta rusuna ta gaida sauran. Lubna ma a kunyace a kuma ladabce ta gaida Dad da sauran sannan suka wuce. Dad ya ce, sai ina kuma? Aisha ta ce, zan raka Lubna ne yanzu za mu dawo. Hannu ya zura cikin aljihun babban rigar shi ya ciro kuɗi ya basu ya ce, sai kun dawo, ni ba daɗewa zan yi ba. Suka amsa suna murna suka fice. Da sauri Aisha ta sauke kai tana ƙara sauri kar ya hango ta. Shi kam hankalin shi gaba ɗaya yana kan wayar da yake da rabin ran shi kamar ba yanzu suka rabu ba. Har suka wuce a motar Lubna bai ankara ba, sai ma ƙarar rufe gate da ya ji alamun an dai fita a gidan. Cike da girmamawa Dad ya tsuguna har ƙasa ya gaishe da sirikar tashi da yake mutuntawa ƙwarai. Sai gab da za su tafi ya sanar mata da saka ranar Ismail ɗin da komi da komi. Ba da ranta ya so ba ta yi addu'a ta sa albarka, a ran ta faɗi take inda ‘yarta na raye ai kafin a yi komai sai ta sani, amma da yake ba su da wani ƙarfi akan Ismail ɗin sai da aka gama komi sannan suka ji. Kusan 100,000 Dad ya aje ma Hajiya sannan suka yi sallama suka tafi. Gab da za su shiga airport Dad ya ce, kai sai yaushe tafiyar mu fa tana nan a goben fa. Sosa kai Ismail ya sannan ya ce, na sani Dad zan taho. Ya ce to. A nan yake ji har sadaki an baya an kuma tsaida rana. Murna kamar ya sauka ya taka rawa. Tsabar farin ciki haka yake ji. Su ya Bello ba su bar gidan ba sai da ya tura kuɗin saka ranar tas a account ɗin Abba da niyyar ya Ali zai kawo musu nasu kayan saka ranar in an siyo ko zuwa gobe ne. Har ɗaki mama ta samu Abba da da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. Kusa da shi ta zauna kallon shi ta ce, Abban amare har biyu, ya ake ciki? Karkacewa ya ciro sadaki ya miƙa mata hannu bibbiyu ta sa ta karɓa. Still idanta a kan shi tana jiran ƙarin bayani. Kai tsaye ya ce mata sadakin uwata ne, an kuma tsaye da rana ɗaya da na Laila zuwa ƙarshen watan nan. Da ƙarfi mama ta rintsa idanta sannan kuma ta buɗe a kusan tare haɗe da faɗin alhamdulillahi lazi bi ni'imati tatimmu salihat. Rungume Abba ta yi ta fashe da kuka. Satoto Abba ya tsaya yana kallonta da mamaki ya ce, kukan na menene to? Shiru mama ta yi bata ce komai ba sai da ta yi sosai sannan ta ce, haka kawai nike jin wani abu da ya daɗe da tokare min a wuya tun kafin na haifi Ismat na sauka daga wuyana. Shiru ya yi kawai yana kallonta. Ya san ya mata abubuwa da yawa ta dalilin auren Hajiya Fadila ba kaɗan ba, ya kuma san bai kyauta mata ba duk da ya wuce ta kuma ce ta yafe, amma yana da tabbacin yana da saka hannu a tokarewar koma menene. Jawo ta yayi zuwa jikin shi ya rungume ta suka yi shiru gaba ɗaya kowa na jin bugun zuciyar ɗan uwan shi. Sun jima a haka sannan Abba ya ce, ga kuma 2.5 miliyan na kayan saka rana. Ɗan fito da ido waje ta sannan ta ce, kai da yawa fa. Ya ce, ai kuwa ya kike ganin za a yi da su? Shiru mama ta can kuma ta ce, ka haɗa kawai ka rage hidimar biki tunda hidimar da yawa ba ta mutum ɗaya ba ce. Girgiza kai yayi sannan ya ce, zan saka miki duka account ɗinki, ki mata abin da ya dace da su. Hidima kuma alhamdulillah Allah ya hore zan musu duka abin da ya dace. Mama ta ce, ban ƙi ta taka ba dai yallaɓai. Kaga dole a siya su sweet da sauransu a ba ma ƴan uwanka da nawa na saka rana fa. Abba ya ce, oh wannan dai ba addini ba ne, amma kin san me za a yi?
Ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Kayan saka ranar Laila da aka kawo, wanda aka ware aka ce nawa ne, a ɗauko su Aliyu ya kai musu can gidan. Na wajenki kuma sai ki raba ma wanda zaki ba ma. Kin ga ta yi balance ko?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Yayi, Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya." Ya ce, "Amin." A cikin harabar gida Lubna ta yi fakin, suka fito tare da Aisha zuwa entrance na gidan. Suna shiga Ismat na saukowa daga sama, waya a kunnenta tana faɗin, "Wai har ka iso? Amma gudu kai, na san yadda hanyar nan ke da traffic." Ban ji me ya ce daga can ba, na ji ta ce, "Gani nan fitowa to." Kallo ɗaya ta yi ma Lubna ta ɗauke ido don ko lura da Aisha ba ta yi ba, ta fice. Da kallon banza Lubna ta bi ta haɗe da faɗin, "Sauran aljanu kawai." Aisha ta ce, "Who is she?" Ko a jikinta ta ce, "Ƙanwar friend ɗinta ce." Daidai nan Laila ta sauko da ɗan gudunta ta rungume Lubna. Da mugun mamaki yake bin motar Lubna da ke fake a gefe da kallo. Farko bai gaskata ba, sai da ya sake kallon plate number motar ya tabbatar tabbas ita ce. Idon shi na kan motar har Ismat ta ƙaraso bai ma ji ta ba. Waigawa ta ta kalli inda idon shi yake kallo. Ɗan ɓata rai ta sai kuma ta galla mishi mintsini a hannu. Ouch! Ya yarfe hannu yana kallon ta haɗe da taɓe fuska jin yadda mintsinin ya shige shi. Ɓata fuska ta ita ma sannan ta ce, "Me ya burge ka a motar da na zo ba ma ka san na zo ba?" Kai tsaye ya ce, "Ta min kama da motar da na sani ne kawai." Bai gama rufe bakin shi ba Lubna, Aisha, Laila suka fito. Turus Aisha da Lubna suka idanuwansu kamar za su faɗo ƙasa tsabar yadda suke kallon shi su kuma kalli Ismat. A hankali ya ɗauke idon shi daga kansu bayan dogon gargaɗin da ya aika ma Aisha da idanun shi. Baki sake Lubna ta waiga inda Laila ke tsaye ta ce, "Me ya kawo ya Ismail gidanku Laila?" Laila da ita ma abin ya yi mata wani sasakai ta ce, "Kin san shi dama?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Shi ne fa Ismail ɗin da nake baki labari tuntuni." Waro ido waje ta yi sosai haɗe da faɗin, "Danƙare." A hankali Aisha ta matsa gefe ta yi folding hannunta a ƙirji tana sauraron su. Rabi kuma hankalinta na kan yayanta da 'yar kyakkyawar budurwar da suka yi bala'in dacewa. Jin shigowar saƙo wayarta ya sa ta ɗauke kai ta mayar kan wayar. Ya Ismail ta gani a rubuce, sai da ta saci kallon shi ta ga ba ma ita yake kallo ba, sannan ta buɗe message ɗin. "If you try anything nonsense a gidan nan, ke da shashashar can, wallahi zan nuna muku ainihin true color ɗina. Kuma kafin na buɗe idona na rufe, ku bar gidan nan, kuma ki wuce gidan Hajiya direct, yanzu zan zo in same ki mu wuce." Tana gama karantawa ta saci kallon shi sannan ta matsa kusa da Sulbuna ta ce, "Mu je ki sauke ni gidan Hajiya kafin ki ja min ta lukutar maganar ban shirya ba." Front seat ta buɗe ta shiga, Laila ta amshi key ɗin motar sannan ta tura Lubna a baya, ita ta shiga a mazaunin direba. Dan daga gaya mata shi ya kawo har sadakin Ismat ɗazu, ta koma kamar wata dusa a wajen. Jiki a mace ta yi wa mai gadin horn ya buɗe mata suka fice. Kai tsaye gidan Hajiya ta nufa tun da ba baƙonta ba ne. Cike da kulawa Ismat ta kalle shi ta ce, "Mood ɗinka ya sauya tun ɗazu. Kawai kana basarwa ne, gaya min menene?" Bai bata amsar tambayar ta ba, ya jefo mata nashi tambayar. "Me waɗancan yaran suka zo yi a gidan nan har na gansu tare da Laila?" Taɓe baki Ismat ta yi ta ce, "Ɗaya daga cikinsu ƙawarta ce, iyayensu aminan juna ne." Waro idanun shi ya yi duka kafin ya ce, "Kina nufin mom ɗin Lubna aminiyar mom ɗin Laila ce?" Yadda ya ambaci sunan Lubna kai tsaye ya bata mugun mamakin da har ya sa ta kafe shi da idanun tuhuma bata sani ba. Bata amsa shi ba ta ce, "Let's go in, na gaji da tsayuwa." Tas ya gaya mata yadda yake da Lubna da kuma Aisha da ta ce bata taɓa ganin ta ba sai yau. Shiru tai can ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Allah ya kyauta to." Kwantar da kai gefe yayi bayan ya sassauta muryar shi ya ce, "Ai ba cikinsu zaki zauna ba, sai ma in ta kama ne zaki ji inda suke." Murmushi ta idonta a cikin nashi ta ce, "Ka mance ma wace ce Ismat ɗinka? Ni ai bana tsoron faɗa, bana tsoron ƙiyayya." Kuma sauya akalar maganar yayi ya ce, "Sadakinki ya shigo hannunki ko?" Da alamar tambaya ta kalle shi irin ban gane me kake nufi ba. Murmushi ya sake yi duk da a ɗarare yake magana. Ya dai daure ya ce, "Pretending kawai kike yi, malama." "Da gaske?" Ta ce. "Ka san ni ba pretender ba ce. Ina yin abu kai tsaye, bana kwana-kwana Asad. By now ya kamata ka fi kowa sanin wace ce ni bayan su mama." Gyara zama ya ce, "Seriously, ɗazu baƙin da kuka yi parent ɗina ne." With shock all over her face take kallon shi ba ko ƙiftawa. Yadda take kallon shi sai abin ya so ba shi tsoro dan bai san a yaya za ta karɓi zancen ba. A hankali ya ga ta koma ta zauna a kusan tare kuma ta saki murmushi haɗe da rufe fuskarta da hannu biyu, can kuma ta buɗe su tar a kan shi da ‘yar murnarta ta ce, "Kun bani the biggest surprise of my life, Asad. Ka san ko su mama ba su gaya min ba, kuma tun jiya nike tambayar su fa." Baki ya sake satoto yana kallon ta, bai ankare ba ya ga ta tashi har da ɗan gudunta ta yi cikin gida haɗe da faɗin, "Ina zuwa, Asad." Mama na ƙasa da sister ɗinta da kuma Ƙawarta Hajiya Bilki suna ta ware sweet da sauransu a gefe. Isma ta faɗo falon direct kan mama ta nufa ta rungume ta tsamtsam, ganin idon kowa yayo kanta ya sa ta haɗiye maganarta. Da mamaki mama ta ɗaga ta ta ce, "Ke lafiyarki? Ismail ɗin ya tafi ne?" Girgiza kai kawai ta yi kuma bata yarda ta ɗago kanta ba. Sai da dan kanta ta ji ta gamsu da rungumar ta miƙe tsaye ta juya ta fita. A ranta ta ce, "Eh lallai da gaske ne abin da ake faɗa. Wani abin in mai bugun iska yayi sai ka yi ta mamaki." A fili ta ce, "Allah ya kyauta." Kwashewa da dariya suka yi duka dan abin sai ya yi kama da shirme. Bayan fitar Ismat daga falon ya cire waya ya yi dialing ɗin number Aisha, tana ɗagawa ya ce, "Kin koma ko kin bi su gantalin?" A sanye ta ce, "Mun koma." Kit ya kashe wayar shi. Ismat na dawowa bakin nan ya mutu, duk sabon nan da shaƙuwar nan yau sai ta koma mishi daban, ko kallonsa ba ta son yi, kanta a ƙasa sai dai ta amsa shi da eh ko a'a. A haka aka ƙarasa firar ya yi haramar tafiya dan jirgin ƙarfe 10 za su hau na dare su koma. Har mota ta rako shi tana ta wani sissinne kai, shi abin ma sai ya koma ba shi dariya. Kallon ta yayi ya ce, "Kin san me?" Ta girgiza kai, sai da ya sake dariya sannan ya ce, "Wannan sissinnewar da kike bai wani miki kyau ba." Ya ƙara shi magana da dariya yana kwatanta yadda take yin abin da dama a rataye ta yafa. Kwaikwayonta da yayi ya sa ta kai mishi mintsini a gefen hannu. Da sauri ya faɗa mota yana ci gaba da dariyar shi. A taƙaice dai Ismail bai bar wajen ba sai da Ismat ta koma Ismat ɗinta, sannan suka yi sallama da niyyar in ya sauka za su yi waya kafin su kwanta. Tana tsaye har aka buɗe mai gate ya fita. Motar Hajiya Bilki kuma ta sawo kai. Ido huɗu suka da Jafar da ya kasa ɗauke idon shi a kanta. A lokaci ɗaya kuma yana tuna maganar da mahaifiyar shi ta gaya mishi sanda ya same ta da maganar yana son Ismat ɗin. Ta ce, "Ba za ka auri isko kai ba, gaskiya mu zo mu yi ta fama da ita." Tsaki ta yi a fili ta ce, "Mutum sai shegen kallon ƙurilla ma malam." Ta yi ciki. Lubuna. Tunda suka shiga gidan Hajiya suka ƙara tabbatar da eh lallai an fa saka ranar auren Ismail, Lubuna take kuka kamar ranta. Tun kowa na lallashi har aka rabu da ita aka zuba mata idanu. Laila kam tana aje su ko ciki bata shiga ba, ta ba ma direban Hajiya key ɗin Lubuna ta ce ya aje ta gidan mom ɗinta sai ya dawo mata da motar. Hakan kuwa aka yi, yana sauke ta ta shige har tuntuɓe take tsabar ta ga dai ta isa ciki. Su mom suna zaune a falo an bararraje abinka da gidan mata. Kun san dukkansu zawarawa ne su takwas, Aziza ce kawai budurwa da bata taɓa aure ba, ita ma ba ta da wani bambanci da bazawara. Laila ta faɗa falon haɗe da kwala kiran "Mom, mom." Jikinta har rawa yake. Ta tsatsallake waɗanda suke farko-farko ta wuce jikin mom ɗin nata da ke kallonta tana faɗin, "Wannan kiran mafarautan fa." Gyalen jikinta da ɗan kwalinta ta cire ta ajiye kusa da handbag ɗinta ta ce, "Jarida mai azababben zafi. Biya na baki." Ta buɗe tafin hannu kamar wata sa'atta. Ta kuwa gyara zama don dama kusan yinin yau maganar auren Lailan suke, sai kuma iya shegen da suka yi ta zubawa na an zo empty handed jin maganar Ismail. Mom da ta kasa haƙuri ta ce, "Ke ban son iskanci, kin gigita mu, kin ƙi kuma ki kwantar mana da hankali. Halan an fasa jin maganar ragowar iskan ne ko?" Laila ta ce, "Kash, wannan jaridar mai zafi ce wallahi." Anta Aziza da tafi kowa zalama ta ce, "'Yar kaza kaza, na siya 10,000, faɗi mu je." Sai da Laila ta sake jinjina zancen sannan ta ce, "Mom, ina aminiyarki Anta Hauwa, mom ɗin Lubna?" Da sauri mom ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku, me ya same ta?" Ɓata rai ta yi ta ce, "Ke mom, baki iya jin zance ba yasin. To babu abin da ya same ta. Yanzun nan aka yi mugun clash da Lubna da wanda Isma za ta aura. Ashe wai ɗan yayar Anta Hauwa ne da ta rasu, kuma shi ne wanda Lubnan ta mutu a kan shi. Har Anta Hauwa ta zo kuka je wajen Malam Buba ya baku abin da zai sa ya so ta." Mom ta miƙe zaune haɗe da ƙundumo wata lafiyayyar ashar ta ce, "Kika ce me Laila? Kan can kai yasa." Tunda mom ɗin Laila ta fara bayani Hajiya ke sallallami tana girgiza kai. Ba kalar ƙaryar da mom bata manta ta faɗi ta ba. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Tsit ɗakin yayi, babu abin da kake ji sai sallallamin Hajiya. Dan abin da mom ta faɗa akan Ismat ya munana sosai kuma babu wanda zai so jinin shi ya shiga matsala. Aisha da gaba ɗaya ta firgita da maganar ta matsa kusa da Hajiya ta ce, "Yanzu kenan ya Ismail na cikin matsala kenan Hajiya?" Anta Hauwa ta ce, "Ai ba shi ba, har ke da mu muna cikin matsala wallahi. Tunda an ce in ta shaƙe mutum sai ya je lahira, ai ta zama annoba." Aisha ta ce, "Dan ƙari." Suna a wannan yanayi na jimami ya shigo iske su. Kallo ɗaya Anta Hauwa ta yi mishi ta ɗauke kai, ko gaisuwar da ya yi mata ma bata amsa ba. Ko zama bai ba Hajiya ta ce, "Sama'ila, ka san matar da zaka aura kuwa?" Gefen ta ya zauna sannan ya ce, "Ƙwarai da gaske kuwa Hajjaju." Anta Hauwa ta ce, wayarta da ke hannunta ta daddanna Sai ga muryar mom ɗin Laila tiryan tiryan tana jawabi. Shiru kowa yayi yana kallon fuskar shi. Voice record ɗin na kaiwa ƙarshe, maimakon su ga tashin hankali a fuskar shi, sai ma murmushi suka ga yana yi haɗe da ɗan girgiza kai. Ƙwalalo idanu Hajiya ta ce, "Halan baka ji me aka ce akan yarinyar ba? Shi yasa fa yana da kyau a yi bincike kafin neman aure. Kuma ina da tabbacin mahaifinka bai san da maganar nan ba gaskiya." Kamar ba zai ce komai ba ya dai daure ya ce, "Banda abinki Hajiya, ai ni ne na ji na kuma gani." To ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum, Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, danna danna danna.